Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Yawa Arama, da wa muke magana?
Kana magana ne da Ɗayyabu Lawan daga ƙaramar hukumar Tarauni, unguwa uku cikin gari, Ciyaman Kano Proper.
Na'am. To na ga mutanen ku suna taro yau, kusan kowa zan ce ko jama'ar Kano din ne gaba ɗaya suka haɗu a wannan local government ɗin, a'a ko kuma 'yan wata mazaɓa ne? Sannan kuma akan me muhimmancin wannan taron da kuke yi yau?
Eh, alhamdulillah, daman Kwankwasiya kowa ya san irin tsarin su shekara da shekaru, mutane ne wanda suke son zaman lafiya kuma suke yin addu'o'i a ƙasa da zuwa state ɗinsu domin samun ci gaban al'amura. Daman mukan yi irin wannan lokaci-lokaci, kowa ya sani, mukan taruwa mu yi sallah, mu yi addu'o'i akan azzalumai na ƙasa, Allah Ubangiji ya tarwatsa mana su. Mukan yi addu'a akan duk wani wanda yake so ya kawo mana cikas a jihar Kano, Allah ya wargaza mana al'amuransa. Mukan yi wannan daman lokuta lokuta. To yanzu alhamdulillahi mun ɗauki wannan gaɓara ne. A yanzu mu ƙaramar hukumar mu ta Tarauni Local Government, mu ne muke ginshiƙin masaukin baƙi wanda za mu karɓi local government guda 15. Za mu haɗu a nan wannan shatale-tale na NNPC, za mu yi sallah, za mu yi addu'o'i na zaman lafiya a kan gwamnanmu da irin alkawaran da muka fito kamfen muka yi wa al'ummar jihar Kano a kan Ubangiji Allah ya ba mu ikon ya yi su gaba ɗaya, sai dai ma a ce wani gwamna ya koyi da irinsa. Wannan shine makasudin taruwarmu a nan, da kuma dukkanin wannan ka gani yau jihar Kano ta ɗau haske, ta ɗau ɗumi sosai. Ko ina ɗan Kwankwasiya yake zai fito a jiharsa, a santarsa, ya yi wannan addu'o'i, domin muna yin su daman ba wai yau muka fara ba. Saboda haka wannan shine dalilin da ya sa ka gan mu mun fito birjik, muka fito za mu yi wannan addu'a. Allah ya ba mu nasara a dukkan abin da muka sa a gaba.
Na'am, to wannan taro ma'ana local government, kamar yadda na ji ka ce 'yan Kano Central za su haɗu a nan, watan 'yan Kano ta Kudu da Kano ta Arewa kenan, su ma suna da inda za su haɗu?
Su ma suna da can santa ɗinsu inda aka ba su, za su haɗu, za su yi sallah, su yi addu'o'i kamar yadda mu nan muka haɗu. Za su roƙi Allah akan dukkan ayyukan da gwamnan mu ya ɗauko na alkhairai, Allah ya tabbatar da shi, ya gama su cikin kwanciyar hankali, mu zo mu maimaita kujera, mu zo jihar Kano ma a daina magana ta, sai dai a ce Kwankwasiya ce kawai za ta yi mulkinta yau da kullum har dimokuraɗiyya ta kai abin da ta kai.
Na'am.
Da muke fata kenan.
To ya kake jin kuma yanayin karɓe-karɓe, yadda wani lokaci mutanen jihar Kano sai su tashi sai su ji an ce an karɓi wannan local government ɗin? Shin hakan yana ba da tasiri ne ko kuma ba kwa ganin tasirin abu nan gaba?
Wannan abu ne ai kamar al'ada ce ta dimokuraɗiyya. A baya ai akwai wannan su ma jam'iyyar da ta shuɗe suka yi mutane laifuffuka, ai su ma a cikinsu a junansu sun yi irin wannan, amma abin da ya nuna bai tasiri ba. In ka ɗauki kujera irin ta Sha'aban, ai shi ma an masa irin wannan, aka karɓa. Daga ƙarshe dai da aka yi gaba gaskiya ta yi halinta, shi ya gama kujerarsa, she mu da muka fyaɗa shi da ƙasa muka karɓi wannan kujera da muka ma gama da wannan jam'iyya gaba ɗaya jihar Kano. Saboda haka irin wannan.
Masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani dai, a 'yan Kwankwasiya ne suke gabatar da addu'o'i na cikar Abba kwana 100 a ofis da kuma addu'o'in zaman lafiya da kuncin rayuwa da ake ciki. Tare kuna kallon wannan shiri ne kai tsaye daga NNPC Mega Station, ma'ana rawun din da ya hada daga Wudil cikin gari. Wannan 'yan Kano Central ne daga ɓangaren suke dan haɗuwa biyar Kano South, yawa Kano South da kuma wani local government da ke Kano Central. To kai tsaye dai ku kasance daga Hausa Media Circle, wannan shirye-shirye yana zuwa muku kai tsaye daga Mega Station kenan.
Gama abun addu'a.
Amin.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله القتال وكان الله قويا عزيزا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله القتال وكان الله قويا عزيزا. وقسم بقهر كل من آذانا وبسوء وحمانا وكف كف الظالمين عنا وكف كف الظالمين عنا وكف كف الظالمين عنا ولسواك رب لا يكنا ونجنا من كل حاسد ونجنا من كل كيد حاسد ونجنا من كل كيد حاسد.
Yawwa, assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Sunana Murtala Isa na Unguwa.
Na'am. Daga wace mazaɓa kenan?
Mazaɓar Unguwa Uku cikin gari.
Yawwa, to na ga jama'ar ku bila adadin a wannan taron fa.
Alhamdulillah, wannan taro taro ne da muke yi na nuna murna da kuma nuna farin cikinmu na ranar da za a yanke wannan shari'a da ake yi ta gwamna jihar Kano, kuma muna sa ran insha Allah nasara za ta tabbata ta Abba insha Allah nan da ba jimawa ba.
Na'am. To wannan taron na Kano ne gaba ɗaya a'a ko kuma na wa'ansu a santaral ne daban?
A wannan taro kawai iya mu mutanen Unguwa Uku cikin gari, mutanen taro su ne a nan wajen.
Na'am, taron local government kenan. Na'am, to gaskiya ne, to Allah ya bada sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum. Wannan taro da muke yi, muna taro ne akan murnar cikan gwamnan mu shekara a kusan kwana 100 akan mulki. Muna son 100 ta biyu, ayyukan da aka yi a wannan 100 farko a ninninka su, a yi su wanda kowanne state zai yi koyi da irin samu. Nan jihar Kano muna jin daɗin wannan mulki na mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, ko muna masa fatan bayan ya gama ya maimaita, kuma muna murna da wannan cikar kwana 100 da ake.
A gaskiyar magana ne. Yawwa, masu kallo da saurare dai, kamar yadda kuke gani, wannan shine Honorable ADS, dan majalisar jiha na Tarauni Local Government, tare da shi da jama'arsa.
Ta giyar taka wani gaba. Yawwa.
Lawali.
Yawwa. Isa nake haska.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.